إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Zumar. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 67. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da abin da ya shafi taskokin sammai da ƙasai duka na ga Allah shi kaɗansa. Ba wadda yake iya bayarwa ko ya hana idan ba Allah ba. Ba wadda yake da mallakar rayarwa ko kashewa idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ya yi wahayi ma dukkan annabawa da suka zo kafinsa cewa duk wadda ya yi shirka da Allah to aikinsa zai ɓaci kuma zai zam daga cikin waɗanda suka yi asara. Mafi munin abin da mutum zai aikata ya lalace ya ɗaiɗaice shine tarayya ma Allah. Ka guji shirka da Allah. Idan mutum ya mutu akan shirka, Allah baya yafe mishi. Idan mutum ya mutu akan shirka, Allah baya yafe mishi. Yau za mu tashi a farkon aya ta 68. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa nufika fi sur, an yi busa a cikin ƙaho, ma'ana za a yi busa a cikin ƙaho. Saboda tabbacin busan ba kokonto a kansa, Allah sai ce an riga an yi shi. Me yasa? Saboda za a yi shi. Wa nufika fi suri, Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, fasa'ika man fis samawati wa man fil ardi, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce zai faɗi ya mace, illa man sha Allah, sai wadda Allah ya ga dama shine kawai abin ba zai shafe shi. Wannan busa shine busa da za a yi na tashin duniya. Shine busa da za a yi na tashin duniya. Wa nufika fi suri, Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho, fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi, dukkan halittun da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce za su halaka, Illa man sha Allah, sai wadda Allah ya ga dama ya toge. Summa nufika fihi ukura, sannan sai a sake busa na biyu a ciki. Fa idahum qiyamun yanzurun. Allah ce sai ga bayi a tsatsaye, ana ta waige waige, ana jiran me zai biyo baya. Wannan ita ce ranar alkiyama, ita ce wuni mafi girma da ɗan adam yake fuskanta. Ita ce waƙa'atil waƙi'a, idza waƙa'atil waƙi'a, ita ce alƙari'a. Allah ya ce mai tada hankali, mai bugun zuciya. Wa ma adraka mal qari'a. Allah ya ce me ya sanar da kai wannan mai dukan zuciya, mai tada hankali? Yau mai kunun nasu kalfarashin mabasus, ranar da mutane za su zama kamar fari da suka bazu. Yadda kaga fari ke tashi, haka mutane za su tumbatsa. Wannan bai san ina zai yi ba, wannan bai san ina zai yi ba. Yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ja hankalin bayi wurare da yawa a cikin Alƙur'ani game da wannan rana. Mafi girman abin da ke gaba gare ka a rayuwa shine ranar tashin duniya. Mafi girman abin da ke gabanka a rayuwa shine haɗuwa da wannan rana na tashin alkiyama. Allah ya ce za a yi busa a cikin ƙaho. Wannan busa za a yi shi mutane suna cikin hada-hadansu. A suratu Yasin Allah ya ce wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Ma yanzuruna.
ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون.
Allahu akbar.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Wa yaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Allah ya ce kafirai suna cewa wai yaushe ne wannan lokaci da aka alkawarta mana zai zo na tashin alkiyama, in kuntum sadiqin, idan abin da kuke kai ko kuke faɗa ko musulmai gaskiya ne. Allah ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, ba abin da suke jira su ji sai wata tsawa guda ɗaya, busa da za a yi na tashin duniya. Ta akhuzuhum, Allah ya ce za ta afko musu, wa hum yakisimun, Allah ya ce suna cikin hada-hadansu. Za a busa ƙahon tashin alkiyama, wani ya sayi kaya ana rubuta rasit, ba a gama ba za a yi tashin alkiyama. Za a yi tashin duniya, wani alkalin yana kotunsa yana ƙoƙarin yanke hukunci, wannan hukuncin sai dai a ƙarasa ta a babban kotu. Za a busa ƙahon tashin duniya, wani yana ɗakin karuwa. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan, Allah ya ce ba abin da mutane suke jira sai wata tsawa guda, shine busan tashin alkiyama, ta'khudhuhum, da za ta afko musu, wa hum yakhsimun, Allah ce suna cikin husuma. Wani ya saci mashin, wallahi bai sauka akan mashin din ba za a hura kahon tashin alkiyama, shine wa hum yakhsimun. Fala yastati'una tawsiyatan, Allah ya ce idan aka yi busan mutane ba za su samu damar ba da wasiya ba, wala ila ahalihim yarji'un, kuma ba za su samu daman dawowa zuwa ga iyalansu ba. Wani yana kasuwa ya je cefane, za a yi tashin alkiyama, daga can zai wuce.
Wata ta tafi anguwa, kafin ta dawo ɗakin mijinta za a busa ƙahon tashin alkiyama, daga can za ta mutu. Fala yastati'una tawsiyatan, Allah ce ba za su samu damar koyin wasiya ba, wala ila ahlihim yarji'un, Allah ce kuma ba za su samu daman dawowa zuwa ga iyalansu ba. Wannan busa na farko da za a busa, a wannan busa ne duniyar take rikicewa, yanayinta yake jirkita. Idan aka yi wannan busa, abubuwa da yawa da su faru. Sama za ta hau tsatsagewa, duwatsu za su hau narkewa, abubuwa da yawa za su faru. Shine idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, wannan mai afkuwa ita ce ranar alkiyama.
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa liwaqa'atiha kadhiba, ay laisa liwaqa'atiha nafsun kadhiba. Allah ya ce a ranan waɗanda suke ƙaryatawan ma, Allah ya ce ba da su ƙaryata ba.
خافضة رافعة.
Khafidatur rafi'a, wata irin rana ce da take kaskantar da waɗansu ta ɗaukaka darajar waɗansu. Wani daga ran da aka yi tashin alkiyama ya zam kaskantacce, walakantacce, wadda da a duniya su suke ce a yi a yi ko a bari a bari. Wani daga inda aka yi tashin alkiyama ya zam yallaɓoi, wadda da a duniya kuma shi ba kowa ba ne. Kafidatun rafi'a, Allah ya ce rana ce da take kaskantar da waɗansu ta ɗaukaka waɗansu. Sai Allah ya ce
إذا رجت الأرض رجا.
Idza rujjatil ardu rajja, idan aka girgiza ƙasa girgizawa, shine ma'anan idza zulzilatil ardu zilzala. Haka ƙasan za ta hau jijjiga, ta hau faffashewa, ta hau tsatsagewa.
وبست الجبال بسا.
Wa bussatil jibalu bassa, za a markaɗe a niƙe duwatsu niƙewa. Waɗannan duwatsu da kake gani ranar alkiyama, yadda ka ga ƙanƙara yake melting, haka da su yi ta narkewa har su yi balance, su yi daidai da ƙasa.
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء.
Allahu akbar.
إنه خبير بما تفعلون.
Allah ya ce wa taral jibala, zaka ga dutse, tahsabuha jamidatan, Allah ce kai sai ka ɗauka a sandare yake yadda ka san shi a yanzu. Za ka ɗauka za a iya zuwa a taka shi a hau, yana tsaye ne, yana kafe ne. Wahiyar tamurru marar sahab, Allah ya ce alhalin suna narkewa ne irin yadda suna shuɗewa ne irin yadda gajimare yake bajewa. Shine wa bussatil jibalu bassa. Wataral jibala, Allah ya ce za ka ga duwatsu, ta hasabuha jamidatan, kai mai karatu ko sauraron karatu, Allah ce sai ka ɗauka a sandaransu suke, a tsayensu suke yadda ka saba da su. Wahiya tamurru marar sahab, Allah ce shuɗewa suke yadda gajimare ke shuɗewa. Haka sai sun daidaita da ƙasa. Wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa.
فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Wa yas'alunaka anil jibali, Allah ce suna tambayan ka game da duwatsu, yaya da a yi da su ranar alkiyama. Allah ce faqul yansifuha rabbi nasfa, Ubangiji na zai sheke su shekewa. Fayadharuha qa'an safsafa, Allah sai ya bar su wajen da suke ya zamfa ne dandalami. La tara fiya wajen wala amta, babu kwana, babu tudu, babu gangare. Fakanat haba'an munbatha, sai ya zama kawai yadda kaga ƙura, yadda ƙura ke tashi, haka dutse zai narke ya kaɗe ya watse. Da waɗannan abubuwa Su ne za su yi ta faruwa a wannan ranar. Abu kaza ya faru, abu kaza na faruwa, abu kaza na faruwa, yanayi ya canza. Za a tattara bayi gaba ɗayansu a tsayi da su a farfajiyar kiyama. Allah sai ce a fita harkarsu. Mutane za su tsaya a kan kafansu shekara 50,000, ba wadda aka ce mishi komai. Kamsina alfasana, shekara 50,000, ba awa 50 ba, ba kwana 50 ba, ba wata 50 ba, ba shekara 50 ba. Kamar yadda muka faɗa wurare da yawa, Allah za ka ga yana ankarar da kai wannan ranar. In ta ɓaci, in ta ɓaci maka a wannan ranar, ba wani abu da ya taɓa ɓaci maka a duniya irinta. Wani gu Allah sai ya kira ta at-tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن
Allah ya ce fa'iza ja'ati tammatul kubra. Allah ya ce idan uwar masifu ta zo, alkiyama kenan, duk wani yaƙi da ka taɓa ji an yi a duniya, wannan yaƙin bai wuce irin wasan da yara suke yi akan kara da sunan suna yaƙe-yaƙe ba. Jama'a mun fahimta? At-tammatul kubra, Allah kira ta uwar masifu. Duk masifar da ka taba gani a duniya wasan yara ne in aka hada shi da abun da zai faru ranar alkiyama. At-tammatul kubra. To mutane suna tsaye, annabi ya siffanta yadda za a matso da rana. Kwakwalen waɗansu suna tafarfasa, zufa ya sha kan kowa. Annabi ya ce idan waje ya yi waje, hadisin al'imamul Bukhari da Muslim, mutane da kansu sai su yi shawara, sai fa ya kamata mu je mu nemi manzannin Allah su shiga cikin wannan al'amarin, a nema mana ceto a gun Allah, Allah ya mana hisabi, a kai mu masaukanmu mu zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a za su ɗunguma su je su samu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, su yabe shi, kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza, Allah ya ma kaza. Ka dubi yanayi da halin da muke ciki, ka je ka nema mana ceto a gun Allah. Annabi Adam alaihi salatu wassalam sai ce ka gadiba rabbi, inna rabbi gadiba gadban al-yawm lam yaghdab qablahu mislahu wa lam yaghdab qabl ba'dahu mislahu. Ya ce musu kai, yau Allah ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai yi wani irinsa bayansa. Innahu qad nahani an shajarati fa asaitu, ni ma ya ce mun karna ci ice na ci, ya ce ba zan je ba. Nafsi nafsi, ce ni ma ku bar ni in yi fama da kaina. Idhabu ila gairi, zai ce ku je ku samu wani na. Idhabu ila Nuhin, zai ce ku je ku samu Annabi Nuhu. Za a ɗunguma a je a samu Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Kai ne farkon manzo daga cikin manzannin Allah, kai ne kaza, kai ne kaza, kai ne kaza, ga irin hali da yanayin da muke ci. Annabi Nuhu zai ce a'a, nafsi nafsi, ce ku bar ni in ji da kaina.
Izhabu ila ghairi, izhabu ila Ibrahim. Zai ce ku je zuwa wajen wani na, ku je ku samu Annabi Ibrahim. Shi ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam za a je a same shi, jama'a a koka mishi, ga halin da muke ciki, ka nema mana ceto a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim zai ce ni ma ta kaina nake. Ya ce akwai ƙarerayi guda uku da na yi nima. Ya ce Allah yau ya yi fushi, fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma bayansa ba zai yi kamansa. Allah ya yi fushi mansa duk abin da ya hana ake yau, duk wadda suke yin gasu sun zo. Karuwai ga sunan sun iso, ‘yan maɗigo ga su sun iso, ‘yan luwaɗi ga su sun iso, ‘yan kidnapping su ma sun iso, masu fashi da makami sun iso, masu satar dukiyar jama'a sun shigo, bokaye sun iso, waɗanda ‘yan bidi'a da kowa an zo. Zai ce akwai ƙarerayi guda uku da na yi, ni ma yau ta kaina nake yi. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce wannan ƙarya fa da Annabi Ibrahim yake cewa yayin yayi su ne guda biyu daga ciki don kare addinin Allah. Ƙaryan da ya ce yayi na farkon, za a tafi bautan gumaka ne da shi, sai ya ce ba shi da lafiya. Fa nazara nazratan fil nujum fa qala inni sakim.
في النجوم فقال إني سقيم.
Ana tafiya sai ya daga kai ya kalli sama, sai ya ce musu bani da lafiya, zan koma. To wannan maganan da ya faɗa ya ce ba shi da lafiya bayan lafiyansa kalau, ya ce shi ma yana tsoron wannan maganan a ranar alkiyama. Don Allah, don Allah ka duba, Annabi Ibrahim yana cikin ulul asmi minar rusul, sannan khalil ne, wattakaza Allahu Ibrahima khalila, amma ya ce nafsi nafsi. Na biyu, gumaka ya sassara, ya sassara, da aka tambaye shi sai ya ce ba shi ba ne, babban su ne, wai don ya ankarar da su. Man fa'ala hadha bi alihatina.
من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين. قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم. قال بل فعله كبيرهم.
Qalu fa'tu bihi ala ayunin nas.
قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون. قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم؟ قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون.
Lokacin da suka zo suka ga gumakansu a sassare, kuma dama sai da ya rantsuwa, watallahi la akidanna asnamakum.
لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين.
Sai da ya rantse da Allah, ya ce zan ga bayan waɗannan gumakan duk lokacin da aka wayi gari bakuna. Ya je sassara su. Lokacin da suka dawo suka ga gumakansu guntu guntu an daddatsa su, kalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan mummunan aikin wa ababen bautan mu? Tabbas yana daga cikin azzalumai. Kalu sai suka ce mishi sami'na fatan yadhkuruhum, tabbas mun ji wani matashi yana aibata su, yana sukan su, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kalu sai suka ce fa'tu bihi ala a'yunin nasi, ku je ku zo da shi a gaban mutane, la'allahum yashhadun, don su zama shaida, kar su ce an zalunce shi. Lokacin da aka zo da Annabi Ibrahim, kalu suka ce mishi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Yanzu kai ne ka aikata wannan aikin wa ababen bautanmu ya Ibrahim? Kala sai ya ce musu bal fa'alahu kabiruhum hadha, ya ce a wannan babban sun Da shi ba a sara shi ba, shi ya sassara su. Fas'aluhum, ku tambaye su, in kanu yantiqun, in suna magana. Dama da ya saran ya bar babban. Ya ce to wannan ce mishi da aka yi kai kasara, ya ce ba shi ya sara ba. Ya ce yana tsoron magana a gaban Allah. Na uku, matarsa ce Nana Saratu. Haɗuwansu da wani azzalimin mai mulki wadda yakan ƙwace duk matar da ya gata mishi. Aka je aka tsegunta mishi cewa ga Annabi Ibrahim ya zo da wata mata kyakkyawa kaza kaza kaza. Ya kira Annabi Ibrahim, aka tambaye shi me alakar ka da ita, ya ce yar uwata ce, maimakon ya ce matata ce. Wannan fa shine ƙarya ukun da ya ce nafsi nafsi a kansa. Don Allah malam, ka kalli ƙaryan da kake yi. Ka kalli irin ƙaryan da kake yi. Idhabu ila gairi, zai ce ku je zuwa ga wani na. Idhabu ila Musa, zai ce ku je ku samu Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da je a samu Annabi Musa, a yi mishi jinjina, kai manzo ne na Allah, Allah ya yi magana da kai kai tsaye, kaza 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 kaza. Annabi Musa zai ce a'a, idhabu ila Isa ibn Maryam, ku je ku samu Annabi Isa ɗan na Maryam. Za a je a same shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam zai ce kar ku tsaya kuna ɓata lokacinku, in kuna so a warware matsalar ku je wajen Annabi Muhammad. Sayyidu waladi Adam, sayyidu waladi Adam. Annabi ana zuwa aka same shi, zai ce ana laha. Zai je ya faɗi gaba ga al'arshi, ya yabo da jinjina ga Allah. Ya ce Allah zai buɗa mun waɗansu kalmomin da ba a taɓa buɗa ma wani ba, ya yabo da godiya ma Allah. Sai ce mishi ka ɗaga kanka, tambayi abin da kake so a baka, nemi ceto za a baka. Annabi sai ce ummati ummati. Allah sai ce mishi akwai waɗanda a al'ummarka za su shiga aljanna ba azaba ba hisabi. Allah ka samu a cikinsu. Sai ce to akwai ƙofofin aljanna na gefen dama, a je a shiga da su kafin a zo a fara hisabi. A je a shiga da su aljanna, amin, ta ƙofofin dama, su da su shiga aljannan dama babu hisabi babu azaba. Allah ya fi mana laifuffukan, Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Shikenan sai a je a buga sahu na mutane, za a shirya komai da komai. Allah zai zo ya hisabi wa bayi. Shine ma'anan waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
To shikenan Ubangiji zai zo ya ma mutane hisabi. Ga mala'iku sahu sahu. An yi wani irin sahu a filin alkiyama, ba wadda kake buƙatar sai ka ɗan ɗaga ka yi ɗagilgil kafin ka gan shi. Kowa yana fili, kowa yana fili. Daga cikin abin da za a fara, Allah zai ma mutane bayani. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Walaqad ji'tumuna furada. Allah zai ce gashi kun zo mana ɗai ɗaya kuma empty tsura. Yadda kaga ake aihuwan jariri, ai kaga da yadda yake zuwa, to haka mutum zai koma zuwa ga Allah. Ba canji. Annabi ya ce ba kaciya, ba komi, yadda mutum ya zo haka zai koma. Duk abin da ka tara a duniya, a nan ka same shi, a nan da ka bar shi. Walakad ji'tumuna furada. Allah zai ce gashi kun zo tsura, kama khalaqnakum awwala marra, kamar yadda muka halice ku a karon farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kun bar duk abin da muka baku a bayan ku a rayuwar duniya. Wa ma nara ma'akum shifa'akum alladhina za'amtum annakum fikum shuraka. Sannan ba mu ga abokan tarayyar da kuka sa ma Allah a matsayin masu cetonku wadda kuke zato da su cece ku ba. Allah ce ba mu gan ku tare da su. Laqad taqatta'a bainakum. Allah ce alaka ta yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taftarun tatasumun. Allah ce alaka ta yanke, duk abin da kuke riyawan ya ɓace, ƙarya ne dama, ba gaskiya ba. To in ba shirme da rashin hankali ba, man sagir, ga nassi a Bukhari da Muslim, Annabi Adamu yana nafsi nafsi, Annabi Ibrahim yana nafsi nafsi, Annabi Nuhu yana nafsi nafsi, Annabi Musa, Annabi Isa yana nafsi nafsi. A ce maka wai akwai wani da zai kama hannunka wai ku wuce a waje a ranar alkiyama, ba ƙarya yake yi. Waɗannan duka da aka ambato, banda Annabi Adam alaihi salatu wasalam, su ne ulul asmi minar rusuli. A cikin manzanni ma su ne mafiya daraja a gun Allah. Alkiyama ai ta wuci tatsuniya. Ta wuci tatsuniya. Yadda muka ambata, ceto gaskiya ne, hatta salihan bayi da su yi ceto. Amma dai wai wani haka kawai ya je ya saɗaɗa ya wuce da kai, aba malam, aba malam. Ai wannan in ka tuno haka ma zai faru, to ba ma alkiyama ba ce rana. Wallahi ba ma alkiyama ba ce. Ba ma alkiyama ba ce. Alkiyama wasa ce? To Allah sai ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha wa wudi alkitab.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Lokacin da Ubangiji ya zo hisabi wa bayi duka, ƙasa sai ta yi haske da hasken Ubangiji. Allah ya ce wa wudi alkitab, sai a kawo littattafai na ayyukan bayi, sai kuma a ajiye su, kowa da fayil ɗinsa da a mai hisabi. Kowa za a kawo fayil ɗinsa. Kowane ɗayanmu, kowane ɗayanmu akwai mala'iku da suke rubutu a kansa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba wani furuci da mai furtawa zai furta face raqibun atid sun cafe wannan kalmar sun rubuta. Aikin da Allah ya ba su a kanka, su bi ka duk inda kake, su ɗauko mai kace ko mai ka aikata. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur.
فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير
Wa kullu shay'in fa'aluhu, duk abin da bayi suka aikata, fi zubur, yana cikin littafi. Wa kullu sagirin wa kabirin, duk wani ƙarami da babban aiki, mustatar, yana nan sadara sadara an rubuta shi, furcinka da aikinka. So duk kar ka bata lokacinka, wani ya ganka, wani bai ganka ba, shi wani bai da littafin rubuta aikinka. Waɗanda aka ce su rubuta, duk inda ka sa ƙafa, hiran da kake yi da wacce kake tare da ita, duk abin da kuke faɗa suna rubuta. Duk abin waya kake yi, duk abin da ka faɗa sun rubuta, duk abin da ya faɗa an rubuta. To za a zo a ajiye littattafai. Waji'a bin nabiyina wa shuhada, za a zo da annabawa da al'ummomi da za su ba da shaida, duka da su iso fili. Wa qudiya bainahum bil haqq, Allah ce za a yi hukunci tsakanin bayi da adalci, wa hum la yuzlamun, Allah ce ba za a zalunce su. Idan aka ajiye takaddan kowa a gaba ga Allah, sannan kowane mutum ɗaya zai zo da mala'iku biyu, ɗaya wadda zai taso ƙeyarsa wajen hisabi, ɗaya wadda yake riƙe da littattafan aikinsa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Duk mutum ɗaya zai zo da mala'ika biyu, ɗaya ya sa shi a gaba, ɗaya yana riƙe da fayil ɗinka. Shi ne ma'anin wa qala qarinuhu hadha ma ladayya atid.
هذا ما لدي عتيد.
Wa qala qarinuhu, wannan mala'ika da ke tare da wannan mutum sai ya ce ma Allah, hadha ma ladayya atid, ga abin da na tattara na wani. Komai ya shiga. Waji abin nabiyin, za a zo da annabawa da manzanni duka, domin su ma za a tambaye su aikan da aka ba su, sun kai aikan?
فلنسألن أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Falanas'alanna allazina ursila ilaihim, Allah ya ce wallahi za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su, wala nas'alanna al-mursalin, sannan za mu tambayi manzanni. Kowane manzo idan aka fito da al'ummarsa za a fara mata hisabi, da shi za a fara. Waɗannan su ne al'ummarka? Zai ce Allah, su ne al'ummata. Abinda na aike ka da shi gunsu, ka isar musu? Zai ce Allah, na isar musu. Nasi ya tabbata mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, idan aka fito da su aka tambaye su, aka tambayi Annabi Nuhu, ka isar da saƙon da na aike ka? Ce na isar Allah. Shi fa shekara 950 yayi yana wa'azi, 950.
ولقد أرسلنا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Shekara 950, kuma ba irin wa'azin sati-sati ba ko wa'azin ƙarshen wata ƙarshen wata. Inni da autu qaumi lailan wa nahara.
دعوت قومي ليلا ونهارا.
Da rana za a yi, da daddare za a yi, kuma za a yi man to man, kuma za a je a yi na gaba ɗaya. Idan ya tambayi Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce ya isa, sai ya tambayi al'ummar, sai ce Annabi Nuhu ya zo ya isar muku da saƙona? Annabi ya ce sai su kalli Annabi Nuhu, sai ce su ba su taɓa ganin shi ba. Allah sai ce ma Annabi Nuhu, to wa zai baka kariya? Adalci na Allah. Sai mu al'ummar manzan Allah sai mu ce ma Allah, Annabi Nuhu ya zo ya musu wa'azi, sai a yi ta ruwan waɗannan ayoyi. Ko da har kuka ce mishi la'illam tantahi ya Nuhu.
لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Suka.
Suka ce, "Nuhu, idan baka daina wannan wa'azin ba, da mu kashe ka." To ƙwace kuma bai zo ba. Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir.
أني مغلوب فانتصر.
Wani ritsa annabi Nuhu da suka so su yi, ya ɗaga hannu ya ce, "Allah, anni maglubun, Allah, an yi galaba a kaina, an mun yawa, Allah, an mun taron dangi, fantasir, Allah ka taimake ni." To ƙwace kuma ba ku san shi ba. Wasu shuhada wadda za su ba da shaidu, mala'iku za su ba da shaidu, bayin Allah za su ba da shaidu, manzanni da annabawa za su ba da shaidu. Suna suna, malam, suna suna, wane wane. Za a kira mutum da sunan da in an kira shi ya san shi ake kira. Haka zai fito daga taron kiyama ya zo ya tsaya, ya zo ya tsaya. Yau zai yi magana da Allah, Allah zai mishi tambayoyi. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
ولكل أمة رسول, Allah ce kowace al'umma tana da manzo. To a filin alkiyama ba al'umman da za a fara mata hisabi sai manzon ya zo ya tsaya. Fa idza jaa rasuluhum, idan manzon su ya zo, qudiya bainakum bil qisti, sai ayi hukunci tsakanin su da adalci, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su. A suratul Kahfi ce, wa yawma nusayyirul jibala.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
Wa uridu ala rabbika saffan, Allah ce za a bijirar da mutane a gaba ga Allah cikin sahu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Allah zai ce gashi kun dawo mana kamar yadda muka halicce ku a karon farko. Bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida. Allah ce kun yi zaton ma ba da mu sa lokacin da za a tsida ku a filin alkiyama ba, don kun karyata. Wa wudi alkitab, Allah ya ce za a ajiye littattafan ayyukan bayi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. Allah ya ce zaka ga masu laifi, kafirai, mujrimai, Allah ya ce suna firgice, suna tsorace, mimma fihi, daga abin da ke cikin littafin. Idan aka buɗe littafin mutum, shi da kansa zai ɗan leƙa. Idan ya leƙa sai ya ga wani laifi da ya yi, shi ya mamanta ya yi laifi. Yanzu irin rayuwar da aka yi a secondary school, musamman wadda suka yi boarding, yaran mutane da ka zazzalinta da yawa, ba ka manta ba? To dan ka manta sai ya wuce? Dan ka manta sai ya wuce? Wani ka ƙwace mai sabulunsa, wani ka karɓi abincinsa, wani ka sa shi tsallen kwado babu gaira babu dalili, wani ka sa shi ya maka wanki ba da son ransa ba. To yanzu don ka manta shi kenan ba da a yi hisabi ba?
وما كان
In ka manta, Ubangiji bai zai manta ba. A hasahu Allahu wa nasuhu. Allah ya ce na kiyaye abun, su kuma sun manta. Shi yasa ka yawaita nafilfili, ka yawaita sadakoki, ka yawaita tuba, ka yawaita addu'a wa bayin Allah. To wani fa ba fa wayancan tsoffin rigingimu yake so ya warware ba, yanzu ne yake haɗa sabbi. Ba fa irin wancan zai tuna wai yaya za a yi ya warware su ba, a yanzu ne yake haɗa wa'yansu kashin.
Amin, amin. Wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Zaka gansu a razane daga abin da suka gani a cikin littafin. Wa yaquluna, suna cewa, ya wailatana mali hadal kitab, kai tun me ke ga wannan littafi? Wannan wani irin littafi ne? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Bayi barin ƙarami da babban laifi, duka gashi ya tattaro su. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Allah ya ce bayi da su samu abin da suka aikata a halarce. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Za a fara kiran mutane, a fara musu hisabi, bincike akan ayyukansu. Awwalu ma yuhasabu bihi al'abdu min amalihi yawm al-qiyamati min amalihi salatu. Annabi ya ce abin da za a fara hisabi akai cikin ayyukan bayi, sallah. Ba an ce a yi sallah ba, a yi azumi, a karanta Alkur'ani, a sada zumunci, duk waɗannan ayyukan alkhairi, abin da Allah zai fara bincika na ayyukanka, sallah. Inna awwala ma yuhasabu bihi al'abdu yawm al-qiyamati min amalihi, farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi akan sa ranar alkiyama, salatuhu, sallarsa. Kar ka yadda da yin sallah a gida. Kar ka yadda ka dinga firgicewa lokacin da kake sallah, ka dinga samun kushu'i lokacin da kake sallah. Ita ce lamba na ɗaya a wajen hisabi. Fa in salahat, annabi ya ce in sallah ta yi kyau, aka zo aka binciki sallah, aka samu kaci sallah, faqad aflaha wa anja. Annabi ya ce ya rabauta, ya tsira. Wa in fasadat, idan sallah ta ɓaci, faqad khaba wa kasir. Annabi ya ce mutum ya yi asara, ya taɓe. In dai baka ci sallah ba, ba abin da za ka ci. Sallah imaduddin. Kamar mutum ne ya zana WAEC ko NECO, idan bai ci English ko mathematics ba, ai ya bata lokacinsa. Duk abin da ka cin ai bonono ne. To sallah ita ce lamba ta ɗaya. Idan har ka samu pass mark a sallah, sauran da a ce su wuce. Idan baka ci sallah ba, annabi ya ce ba abin da zai motsa. Wa in fasadat faqad khaba wa kasir. In sallah ta ɓaci, ta lalace, bawa yayi asara, ya taɓe. Fa in intaqasa min salatihi shay'un, idan kuma aka samu tawaya a sallar, ya zo ya yi ta sama-sama, wani ruku'u bai cika ba, wani sujuda bai cika ba, bai zo da shi yadda ya kamata ba, aka samu tawaya a wani ɓangare, kalar Rabb, sai Allah ya ce mala'iku, unzuru hal li abdi min tatawwu. Allah sai ce ku duba bayina yana, bawa na yana da sallar nafilfili. Fa kummila biha alfarida, sai a ɗauki nafilan, sai Allah ya cikice maka farillan kuma a karɓe ta. Annabi ya ce duk sauran ayyukan ma haka. Azumi, kana da nafilfili, yanzu an samu wani azumi da aka ɗan yi tuntuɓe, sai a duba na nafila da kai mai kyau, sai a zo a cikice maka wannan, sai a karkarba. Ka dage da yin sallolin nafilfili, azumin muka na nafilfili, sadakoki bayan ka cire zakka na nafilfili, ayyukan hajji na nafilfili, umuranka na nafilfili. Ka duk abin da aka samu matsala, akan ɗauko na nafilan a gyara maka farillan, a cikice maka shi. Abin da za a fara kisasi kuma a kai, awwalu ma yuqda bainan nasi alai addima. Abinda kuma za a fara kisasi Shine rikici kenan ko? Shi kuma akan kashe-kashe. Kun gane magana? Idan an zo kai, ai Allah abin da ya halicce ka don shi bauta ko? Ka bauta ma Allah. To idan an zo ɓangaren bauta, abin da za a fara bincikan ka shine sallolinka. To yanzu idan an gama maganan cikin bauta, to yanzu kuma rigingimun da suka faru a duniya, bashi, zage-zage, doke-doke, sharri, ƙazafi, gulma, duk waɗannan abubuwan, abin da za a fara ta kansa, Annabi ya ce abin da ya shafi zub da jini, ta kansa za a fara kashe-kashe. Shi yasa ko mota ka saya, ko mota ka saya, ka roƙi Allah kar ka zama sanadiyar rasa ran wani musulmi. Jama'a, mun fahimta? Jini yana daga cikin waɗanda ake fara zuwa da su filin alkiyama. A kansu Annabi ya ce ake fara launching wuta. Waɗansu mutane ne guda uku. Inna awwalan nasi yuqda alaihi yawmal qiyama rajulun istushhida. Wadda za a fara kira da su da a fara, Annabi ya ce na farko wani mutum ne istushhida, da ya shahada a wajen yaƙi. Fa'utiya bihi, za a kawo shi gaba ga Allah a tsaye da shi. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah zai tunasar da shi duk ni'imomin da ya mishi a rayuwa, ya tuna Allah kan fama amilta fiya. Allah sai ce mishi, to me kai da wannan ni'imar da na maka? Kada sai ce ma Allah, qataltu fika hatta tushitu. Allah, na yaƙi don ɗaga kalmarka har na yi shahada. Kala kadhabt. Allah sai ce mishi, ƙarya kake, walakinnaka qatalta liyuqal jari'un. Kayi yaƙi ne don a ce ku ne jarumai barada. Faqad qil, kuma a duniya an faɗa. Thumma umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Allah sai ya umarni a jashi rubda ciki akan fiskansa, a je a jefa shi a wuta. Wa rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara al-Qur'an. Na biyu, sai wani daga cikin malamai ya nemi ilimi, ya yi ilimi, ya sha karatu, ya karanta Alkur'ani. Fa'utiya bihi, za a zo da shi gaban Allah. Fa'arrafahu ni'amahu fa'arafa. Allah ya tunasar da shi duk ni'imomin da ya mai, ya kuma tuna. Kala, sai Allah ce mishi, fa ma amilta fiya, me kai da wannan ni'ima da muka ba? Kala, sai ce ma Allah, ta'allamtu ilma wa 'allamtuhu. Allah, na nemi ilimi, Allah, na koyar da ilimi. Wa qara'atu fika alquran. Allah, na yi karatun Alqur'ani duka don kai. Qala kadhabta. Allah sai ce ƙarya ne. Walakinnaka ta'allamta ilma, ka nemi ilimi ne li yuqal alim, don a dinga cewa wannan masani ne, sheik ne, allama ne. Kasan yana daga cikin masifar da yau aka samu hatta a tsakanin ɗaliban ilimi da malamai. Za a gabatar da shi, shi mai gabatar da shi ɗin ya sani, ya dinga ruga mishi sunaye, shek wane ne, allama wane ne, menene menene. Me za ka yi don ka yi ƙarya ka zuga wani malami shine me allama wasa ne? Allah sai ce kayi ne don a ce maka masani ne. Wa qara'ata alqur'ana, kayi karatun alqur'ani ne liyuqal huwa qari, don a ce wani makarancin alqur'ani gangaren ne. Faqad qil, kuma an faɗa. Har iya rayuwanka haka ake gaya ma, shek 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 shek, malam malam malam, masani masani masani, alaramma alaramma alaramma. Faqad qil. Thumma umira bihi fasuiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Allah zai ce a ja shi da ciki akan cikinsa, a je a jefa shi a wuta. Mafi munin masifa da zaka samu kanka a ciki, ka je koyon karatun addini ba don Allah ba. Man talaba al-ilma li yujariya bihi al-ulama aw li yumariya bihi as-sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nas ilayhi adkalahu Allahu an-nar. Allah ce duk wanda ya je neman ilimin addini don yayi gasa da malamai, A ce shi ma duk abunda, duk kujeran da wani malami zai zauna, shi ma zai zauna. Duk inda wani zai ce wani abu, shi ma zai ce. Ko ya dinga musu da jahilai, ya dinga jahiltar da su. Ilimi ai ni'ima ce. Ka san wani daga inda ya fi ka ilimi, to ya rena ka kenan. Ya ce maka ɗibgiggi, ya ce maka jaki, ya ce maka jahili, ya ce maka kaza. Sai ka samu kuma kai da yake ce maka jakin ka fi babansa ilimi. Haka ne ko ba haka ba? Amma zai iya ce babansa ɗibgigge? Ba a gyara da gayya, ba a gyara da gayya. Ana gyara ne don a shiryas da mutum. Kar kana gyara wa mutum kuma haushinsa kake ji, kana so ka saɗaɗa ƙarƙashin rashin iliminsa ka gaya mishi baƙar magana. Ka san wani jahilcin daga kansa yake aunawa, daga kansa a iliminsa duk na ƙasa da shi jahili ne. Kun gane magana? Daga kansa ne ilimi ya tsaya. Duk wanda ya ga ya fi shi ilimi, to sunansa jahili. Haka ake yi? Haka ne. In karatun ƙur'ani ne, daga kansa ne. Duk wanda ya ji karatun ƙur'aninsa bai kai nashi ba, akwai gyare-gyare, to jahili ne. Ya kamata a fara sauraron ƙur'ani ne daga kansa ya yi sama. To shi ɗin ma akwai waɗanda in ya je gabansu ya karanta ƙur'anin, su ma da su ji haka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ana yin gyara ma kowa, amma ana yi ne don neman yardan Allah. Wa rajulun wasa Allahu alaihi wa a'tahu min asnafil ma, da mutumin da Allah ya yalwata mishi arziki, ya bashi nau'ukan dangin dangin dukiya daban-daban. Fa utiya bihi, shi ma za a zo da shi gaba ga Allah. Fa arrafahu ni'amahu fa arafa, a tunasar da shi ni'imomin da Allah ya mishi kuma ya tuna. Qala fa ma amilta fiha, sai a ce mishi, to me ka aikata a cikin wannan ilimi, a cikin wannan dukiya? Qala ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaq fiha illa anfaqtu fiha laka. Zai ce ma Allah, ba wata ƙofa da na bari wadda wannan ƙofar kana so a taimaka a ciyar da dukiya ta wannan ƙofar, face sai da na sa dukiya na abun na toshe, kuma na yi ne don kai. Ƙala kadhabta, Allah sai ce ƙarya ne. Walakin naka fa'alta liyuqal jawad, kai ne don a ce ku ne masu kyauta, masu taimakon jama'a. Iya abin da ya sa kai kenan. Faqad qil, kuma an faɗa, alhaji wani ko malam wani akwai taimako, akwai taimako. Dama kai ne don a faɗa. Allah sai ce to an faɗa, ya wuce. Ai malam, in kai taimako ba don Allah ba, an sha da kai wallahi, gwanda ka ci kayanka. Idan kai ba don Allah ba, bayan kuɗinka ya tafi a banza, kuma masifa za ta biyo baya, kuma Allah zai yi fushi da kai. Ba gwanda ka riƙe kayanka ba? Faqad qil summa umira bihi fasuhiba ala wajhi hatta ulqiya fi nar. Shi ma a jashi. Waɗannan mutane uku da su ake buɗe hisabi. Shi yasa duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka yi don Allah. Ka yi, kar ka yadda shi ɗan ya yi wasa da ya yi wasa da kar ka yadda shi ɗan ya yi wasa da aikinka. Ina tuna bara waɗansu 'yan uwa suna nan lokacin da ake shan ruwa, waɗansu suka kawo irin shinkafa a take away ɗin nan haka, da ba duka ba. Akwai ayyukan alkhairin da waɗansu sukan ce a yi, wataƙila saboda ba su nan, idan aka yi aikin sai a ɗauka a tura musu saboda su ga an musu aikin. Amma a zo ana raba wa mutane abu, ana ɗaukan mutane haka kawai, wani yana buɗe wayansa ya ga babansa yana karɓan shinkafa. Ya yi kyau? Kuma wallahi dafa duka. To Me da ka gani a ciki? Me da ka gani a ciki? Me da ka gani a ciki? Ana raba wa mutane shinkafa, ana ɗaukan su. Me da ka gani in an ɗaukan? Me da ka gani? Me da ka gani in an ɗaukan? Me da ka gani in an ɗaukan? Allah ya ce wa wuffiyat kullu nafsin ma amilat, za a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa huwa a'lamu bima yaf'alun. Allah shine mafi sanin abin da suke aikatawa. Jama'a, wannan shine takaitaccen abin da zai faru a wajen hisabi. Allah ya sa namu ya zama hisaban yasira. Allah ya sa ya zama hisaban yasira. Allah ya sa ya zama hisaban yasira. To sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la.